Wani rahoto ya nuna cewa jihohi 26 na Najeriya sun rage kashe kuɗi wajen ayyukan raya ƙasa da kashi 58 gabanin zaɓen shekarar 2027. Gwamnatin Najeriya ta wajabta yin gwajin miyagun ƙwayoyi ga ɗaliban sakandare. Matasa a jihar Kebbi sun koka kan mamayar kujerun majalisu da dattawa ke yi, inda suka nema a ƙara basu damar jagoranci. Sashen Hausa na kafar yada labarai ta ATS kuke saurare a manhajar Facebook, YouTube da ma TikTok daga nan tarayyar Najeriya. Kuna kuma sauraron shirye-shiryenmu daga ko'ina faɗin duniya ta manhajar Zeno FM Radio. Haka zalika, wannan shirin na zuwa muku daga nan gidan rediyon Nagari da ke birnin Kebbi akan mita 88.7 a zangon FM. Sai Bayahuri FM da ke Yawura a mita 96.3 da Kalifat Radio Nagari FM da ke Sokoto birnin Shehu a mita 91.9. A jamhuriyar Nijar kuwa kuna sauraron shirin a tashoshin Rama FM akan mita 89.1 a gundumar Arlit da ke jihar Agadez, da kuma mita 90.5 a birnin Tawa da kewaye. Seniya FM a mita 97.5 a Birnin Konni. Jama'a, Assalamu alaikum, Maryam Alhassan ɗan iya ce ke muku barka da warhaka. Barka da kasancewa da mu a wannan shirin wanda muke kawo muku labarai da rahotanni daga nan Najeriya da Nijar da sauran ƙasashen duniya. Sai ku gyara zama domin jin labaran duniya tare da Mabruka Sunusi Ladan daga ofishinmu da ke Sokoto.
Ɗan majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar Kebbe da Tambuwal ta tarayya, Abdulsamad Dasuki, ya bayyana cewa jihar Sokoto yanzu tana da ƙarfin tattalin arzikin da zai bata damar biyan ma'aikata mafi ƙarancin albashi na 150,000 tare da inganta ayyukan more rayuwa da zamantakewa idan aka sarrafa ƙarin kuɗaɗen shiga daga gwamnatin tarayya yadda ya kamata. Dasuki ya bayyana hakan ne yayin da yake karɓar baƙuncin wata tawaga ta tsofaffin ma'aikatan gwamnati daga mazaɓar Kebbe da Tambuwal. Ɗan majalisar ya ce jihar Sokoto ta samu gagarumin ƙaruwar kuɗaɗen shiga daga rabon gwamnatin tarayya cikin shekaru 3 da suka gabata, musamman daga ƙarshen shekarar 2023, wadda ya buɗe damar kawo sauyi a muhimman fannoni. A cewarsa, kuɗaɗen da ke shigowa jihar Sokoto yanzu sun isa a biya ma'aikata mafi ƙarancin albashi na naira 150,000 a wata, tare da magance manyan matsaloli a fannoni kamar lafiya, ilimi, ababen more rayuwa, noma da bunƙasa karkara idan aka yi amfani da albarkatun yadda ya dace. Yayin da wa'adin miƙa kundin rajistar mambobin jam'iyyu ga hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta INEC ya zo ƙarshe a yau, ana fargabar cewa 'yan takara da dama za su iya rasa damar tsayawa takara a zaɓukan 2027. Waɗannan sun haɗa da masu neman takarar shugaban ƙasa, gwamna, majalisun tarayya da na jihohi, waɗanda har yanzu makomarsu ba ta bayyana ba sakamakon rikice-rikicen shugabanci da ke addabar jam'iyyunsu, tare da wahalar da jam'iyyun ke fuskanta wajen cika wa'adin da INEC ta gindaya na gudanar da zaɓen fidda gwani. Ko da yake wa'adin miƙa kundin rajistar jam'iyyun ya kasance jiya, ranar hutun aiki da ofishin INEC ba sa buɗewa. Masana harkokin siyasa sun ce ana iya gabatar da su a ranar aiki ta gaba, wato Litinin. Masu neman takarar da abin ya fi shafa suna cikin jam'iyyun APC da ADC da PDP. Haka kuma akwai wasu a cikin jam'iyyar NDC waɗanda ake ganin rijistar su na iya fuskantar ƙalubale a kotu. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga kafar yada labarai ta ATS Hausa da sauran kafafen yada labarai a nan Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar. Jihohin Najeriya yanzu suna karɓar kusan ninki uku na kuɗaɗen da suke samu a kowane wata daga asusun tarayya. Amma duk da wannan ƙarin kuɗin, al'umma na ci gaba da kokawa cewa rayuwa ta ƙara tsananta maimakon ta sauƙaƙa. Tun bayan da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya cire tallafin mai a ranar 29 ga watan Mayun 2023 tare da sakin farashin Naira, Kuɗaɗen da ake rabawa gwamnatin tarayya da jihohi da ƙananan hukumomi sun ƙaru sosai idan aka kwatanta da lokacin kafin cire tallafin. A shekarar 2022, jihohi 36 sun samu jimillar Naira tiriliyan 3.5 daga FAAC, amma zuwa shekarar 2025 sun karɓi kusan Naira tiriliyan 8.19. Rahotanni sun nuna cewa jihohi kamar Kano, Lagos, Taraba, Zamfara, Kogi da Akwa Ibom sun samu ƙaruwa mai yawa a kuɗaɗen shiga. Kwamitin Raba Kuɗaɗen Tarayya ya kuma raba jimillar Naira tiriliyan 2.4 a watan Maris na 2026, wanda ya fi na watan Fabrairu da biliyan 150. Ƙarshen labarin duniyar kenan.
To an gaida Mabruka Sunusi Ladan da ta karanto mana labaran duniya. Yanzu kuma sai rahotanni. Yayin da siyasar zaɓen shekarar 2027 ke ƙara ɗaukar hankali a Najeriya, rahotanni sun nuna cewa yawan kashe kuɗaɗen ayyukan raya ƙasa da gwamnatocin jihohi ke yi ya faɗi matuƙa cikin watanni ukun farko na shekarar 2026. Masana tattalin arziki na gargaɗin cewa wannan kuma baya na iya shafar ayyukan more rayuwa da ci gaban tattalin arziki. Yayin da ake zargin cewa ƙoƙarin harkokin siyasa na karkatar da hankalin gwamnoni daga ayyukan raya ƙasa zuwa shirye-shiryen siyasa. Ga cikakken rahoton tare da Amamatu Abubakar.
Rahotannin kasafin kuɗi daga jihohin Najeriya sun nuna cewa kashe kuɗaɗe wajen ayyukan raya ƙasa ya ragu da sama da naira tiriliyan 2 cikin watanni 3 kacal a farkon shekarar 2026. Binciken da jaridar Punch ta gudanar kan rahotannin aiwatar da kasafin kuɗi daga jihohi 26 ya nuna cewa jimillar kuɗaɗen da aka kashe wajen ayyukan raya ƙasa ta faɗi daga naira tiriliyan 3 da biliyan 79 a ƙarshen shekarar 2025 zuwa naira tiriliyan 1 da biliyan 59 a zangon farko na shekarar 2026. Wannan na nufin raguwar kusan kashi 58 cikin 100 cikin ƙanƙanin lokaci. Masana na bayyana kuɗaɗen ayyukan raya ƙasa a matsayin kuɗaɗen da gwamnati ke kashewa wajen gina tituna, makarantu, asibitoci, samar da ruwa, wutar lantarki da sauran muhimman ayyukan more rayuwa da ke inganta rayuwar al'umma. Rahotannin sun nuna cewa mafi yawan jihohi sun rage kashe kuɗaɗe a wannan ɓangare, duk da cewa suna ci gaba da karɓar kuɗaɗe daga gwamnatin tarayya. Jihar Legas dai ita ce jiha mafi kashe kuɗaɗe wajen ayyukan raya ƙasa, duk da cewa ita ma ta samu koma baya, inda alƙaluma suka nuna cewa Legas ta kashe sama da naira biliyan 340 a zangon farko na shekarar 2026, inda aka kwatanta da sama da naira biliyan 535 da ta kashe a zangon ƙarshe na shekarar 2025. Sai dai jihar Oyo ce kaɗai ta nuna ƙarin kashe kuɗaɗen raya ƙasa a tsakanin jihohin da aka bincika. Rahoton ya nuna cewa jihar ta ƙara kashe kuɗaɗen ayyukan raya ƙasa daga naira biliyan 105 zuwa sama da naira biliyan 231, wanda ke nuna ƙarin sama da kashi 100 cikin 100. Masu lura da harkokin siyasa da tattalin arziki irin su Dr. Ibrahim Baba Shatambaya na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto na danganta wannan raguwar da yadda harkokin siyasar 2027 ke ƙara ɗaukar hankali a faɗin ƙasar. A cewarsa, yayin da zaɓe ke ƙara matsowa, gwamnoni da 'yan siyasa kan fi mayar da hankali kan kashe kuɗaɗe a ɓangarorin siyasa da gudanarwa maimakon manyan ayyukan more rayuwa.
Wannan ba sabon abu ba ne, mun saba ganin irin lokacin siyasa idan ya matso, za ga da cewa kuɗaɗen da aka yi kasafi domin a aiwatar ma mutanen ƙasa da aiki, za ga da cewa ana karkatar da su a kowane mataki na gwamnati, mataki na ƙasa da kuma mataki na jihohi. Musamman idan ka dubi mataki na ƙasa, akwai zargin cewa tun da wannan gwamnati ta hau har zuwa yanzu, kasafin kuɗi na shekara-shekara ba a aiwatar Da shi wanda shi ne ya nuna irin tsaiko da gwamnati ta shiga ciki, ko kuma da aka saka gwamnati, masu riƙe madafun iko suka saka gwamnati da kuma 'yan ƙasa, wanda ya haifar da rashin abubuwan more rayuwa da kuma yanayi na tasko wanda mutane suka samu kansu a ciki. Saboda haka wannan ba abu mamaki ba ne. Abinda wannan ke nufi shine raguwar ayyukan more rayuwa wanda mutane ko kuma mutanen da ke jihohin arewa ke fuskanta bai rasa nasaba da irin ajiye kuɗaɗe da kuma karkatar da su da gwamnoni ke yi domin shirye-shiryen zaɓuɓɓuka masu zuwa, domin ganin cewa sun yi amfani da wayannan kuɗaɗen ta duk halin da ya kamata domin ganin cewa bukatunsu na siyasa sun samu rinjaye ko kuma sun samu biyan bukatunsu na siyasa.
Rahoton ya zo ne a daidai lokacin da ake nuna damuwa kan yadda bashin ƙasashen waje na jihohi da babban birnin tarayya ya ƙaru zuwa kusan dala biliyan 5.7 a shekarar 2025. Masana kuma sun yi gargaɗin cewa idan aka ci gaba da rage kashe kuɗaɗen raya ƙasa, hakan na iya janyo tsaiko wajen kammala ayyukan more rayuwa, rage samar da ayyukan yi da kuma durƙusar da wasu ɓangarorin tattalin arziki. Sai dai wasu na ganin cewa ƙarin matsin tattalin arziki da hauhawar farashin kayayyaki ma na daga cikin abubuwan da suka sa jihohi rage kashe kuɗaɗen manyan ayyuka. Amamatu Abubakar daga ATS Hausa.
A nan kuma ana zargin wani matashi da kashe wani magidanci da matarsa ta hanyar daɓa musu adda har lahira a garin Asarara da ke ƙaramar hukumar Jega a jihar Kebbi. Lamarin ya janyo firgici da alhini a tsakanin mazauna yankin, yayin da jami'an tsaro ke ci gaba da bincike kan abin da ya faru. Daga birnin Kebbin ga wakilin Amir Hassan Kalgo da cikakken rahoton.
Magidancin mai suna Muhammad Haruna mai shekaru 45 tare da matarsa mai suna Habiba Abubakar mai shekaru 35 a yi musu kisan gilla ne a safiyar Asabar da misalin ƙarfe 5 na safe a garin Asarara da ke karamar hukumar mulki ta Jega. Hakimin garin Asarara ya bayyana Muhammad Haruna mutum ne da bai da hayaniya, inda ya kara da cewar har yanzu ba su san abokin faɗansa ba. Ya bayyana mana yadda labarin kisan ya same shi.
To matar ƙanin ita ta a dalilin mun ka sani, saboda yaran suna kuka, sai ta ji kukan yaran, sai ta hito ta diba ta gani. Ta hito tana kwankwasa gambu haka da dai hizan cewa su halka su kama yaran, sai tana kiran su, bata ji magana komi ba. Sai ta leƙa kan gina ɗin, sai ko ta leƙa sai ta ga su nan guda biyu ɗin kowane an yanke shi. To da nan sai ta buga kwatsatsa, ta buga kuka, sai ta yi cikin gida, ta hito da cin nata gida ta yi nan. To ni na ma nan kwance, sai ta wuce ni ta can akwai samari can haka kwankwanci, sai ta kai da su, ta buga kuka nan wannan wurin, sai sun ka zo an kai niyya an ka tai. Ko da an ka tahi kowa ba a iske ba, ita ba ta iske kowa ba, sa'an su kuma da sun ka tai kuma ba su ga kowa ba.
Magidancin da matarsa dai sun bar yara shida, huɗu daga cikinsu maza, biyu daga cikinsu kuma mata. Shi ma nasa ɓangaren dan uwan marigayin ya bayyana cewa wannan ba shine karin farko da ake kai mutanen ƙauyen nasa hari irin wannan ba, amma sai dai wannan lokacin wannan harin shine mafi muni da suka taɓa gani.
Ko da mun ka zo mu dai hatta da sawu tsakani da Allah ba mu ga wanda ya hita ba. To ni dai kira na ga hukumomi, don Allah in akwai hanyoyin da za a bi a taimaka mana mu gane mai mana wanga abu. A taimaka mana mu gane, saboda yanzu kaga shekara 3 ƙanina wanda muke uwa guda uba guda an iske har cikin ɗaki an kasare, Allah bai kashe shi ba. Bara an ka iske wani yaron wani ɗanmu mai gadin iri, shi ma an ka kashe shi. Yanzu ga wagganan ta faru, an kashe mana guda biyu ko babu labarin komi. Don haka kaga mu wanganan gari mun shiga matsala, zargi zai yi yawa, wanda bai ji ba bai gani ba kila sai a yi zargi ne. Don haka kira na ga hukuma, don Allah taimaka mana a sa hannu duk binciken da za a yi a yi a gane wanda kai mana ga tabi'a, Allah ya bayyana mana shi. Mu muna nan muna ta roƙon Allah, Allah shi bayyana mana shi.
A gefe ɗaya kuma, rundunar 'yan sandan jihar Kebbi ta kama wani matashi mai suna Idris Musa mai shekaru 25 da haihuwa bisa zarginsa da hannu kan kisan ɗan uwansa Muhammad Haruna tare da matarsa Habiba. Bincike ya nuna cewa an samu ƙwararren hujjoji da ke alakanta wanda ake zargin da aikata wannan laifi. Haka kuma rahotanni sun nuna cewa a lokuta da dama a baya wanda ake zargin yakan yi wa ma'auratan barazana da adda. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kebbi CP Umar M. Hadejia ya bayar da umarni a mika shari'ar zuwa sashen binciken manyan laifuka na jiha SCID domin ci gaba da gudanar da bincike. Rundunar 'yan sandan ta tabbatar wa al'umma cewa za a gudanar da bincike a cikin kwarewa tare da tabbatar da cewa an yi adalci a kan lamarin. Ƙarshen rahoton kenan daga birnin Kebbi.
Amir Hassan Shu'aibu Kalgo, ATS Hausa.
Za mu sake komawa jihar Kebbin nan gaba. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ɓullo da sabbin tsauraran matakai domin yaƙi da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi a makarantun sakandare, ciki har da wajabta gwajin miyagun ƙwayoyi ga ɗalibai. Sabuwar dokar za ta soma ne yayin da ake ci gaba da nuna damuwa kan ƙaruwar shaye-shaye a tsakanin matasa, lamarin da masana ke cewa na haddasa matsalolin tarbiyya, taɓin hankali da koma bayan karatu a makarantu. Sumayya Usman Malikiya na ɗauke da wannan rahoton.
Gwamnatin tarayya ta sanar da sabbin ka'idoji domin daƙile amfani da miyagun ƙwayoyi a makarantun sakandare a faɗin Najeriya. Sabuwar dokar ta tanadi cewa duk sabon ɗalibin da zai shiga makarantar sakandare zai iya fara yin gwajin amfani da miyagun ƙwayoyi kafin karɓar gurbin karatu. Haka kuma dokar ta buƙaci makaranta su riƙa gudanar da gwaje-gwaje lokaci zuwa lokaci, ciki har da gwajin bazata ga sabbin ɗalibai da tsofaffi aƙalla sau ɗaya a kowace shekara. Haka kuma dokar ta buƙaci makarantu su riƙa gudanar da gwaje-gwaje lokaci zuwa lokaci, ciki har da gwajin bazata ga sabbin ɗalibai da tsofaffi aƙalla sau ɗaya a kowace shekara ta karatu. Ma'aikatar ilimin tarayya ta bayyana cewa manufar wannan matakin ita ce samar da yanayi mai kyau ga koyarwa da koyo, tare da rage illar shaye-shaye ke yi ga lafiyar ƙwaƙwalwa da kuma karatun ɗalibai. Dokar ta haramta wa ɗalibai mallaka ko amfani da miyagun ƙwayoyi ko wasu sinadarai masu illa ba tare da sa halewar hukumar makaranta ba. Sai dai ta ce ɗaliban da ke amfani da wasu magunguna saboda matsalar lafiya dole ne iyayensu su bayyana hakan tun lokacin ɗaukar su karatu. Sabbin matakan sun kuma tsara hanyoyi uku na kula da ɗalibai da aka samu suna amfani da miyagun ƙwayoyi. Ɗaliban da aka samu da farko zai fara samun shawarwari da kulawa daga makaranta. Idan aka sake samun sa karo na biyu, za a miƙa shi ga ƙwararrun likitoci domin samun ƙarin kulawa da magani. Sai dai idan aka sake samun ɗalibin karo na uku yana amfani da miyagun ƙwayoyi bayan an yi masa kulawa, dokar ta ce za ta iya dakatar da shi na wani lokaci daga makaranta domin ci gaba da jinya da gyaran hali. Haka kuma dokar ta wajabta bayar da shawarwari kafin da bayan gwajin miyagun ƙwayoyi domin rage fargaba da kuma taimakawa ɗalibai fahimtar sakamakon gaji. Gwamnatin ta kuma umarci kowace makaranta da ta kafa kwamitin ladabtarwa ƙarƙashin jagorancin shugaban makaranta domin tabbatar da aiwatar da sabbin ƙa'idoji. To koya masu ruwa da tsaki ke kallon wannan matakin? Alhaji Abdulrazak Shehu shine wanda ya assasa cibiyar wayar da kai kan illar amfani da miyagun ƙwayoyi a jihar Sokoto.
Wannan tsari ga tawa fahimta tsari ne mai kyawu. Wannan sabon salo zai taimaka na farko a gano wato matsayin ɗalibi game da shaye-shaye. Haka ma idan wannan gwaji aka yi shi, zai ba da damar a fahimci daga cikinsu su wane ke shaye-shayen. Idan aka gano wannan, na biyu sai a diba wace irin hanya za a iya taimaka musu ainihin su ɗaliban. Ba wai korarsu ga tawa fahimta ya kamata a yi ba, a'a, a taimake su su zama mutanen kirki domin su ci gaba da karatu a cikin 'yan uwansu. Saboda haka wannan binciken zai taimaka a gano su wane daga cikin suka sha, wa'anne irin ƙwayoyi ne suka sha. Sannan ma ta hanyar za a iya gano can gidajensu ko unguwarsu ina ne ake sayar da wa'annan abubuwan. To bayan wannan za a duba cikin waɗanda aka gano suna shaye-shayen da kuma irin ƙwayoyin da suka sha wanda binciken zai nuna. To sai a diba daga cikinsu waɗanda ba su yi nisa ba, sai a ba su shawarori domin su san hatsarin da a ciki su bari. Wato shine ake ce ma counseling a turance. Waɗanda shaye-shayen ya musu nisa kuma kamin su zo sakandare, su kuma sai a kai su a ba su kula ta musamman, wato rehabilitation a turance, domin su dawo cikin hayanin kansu, su dawo yaran kirki, su ci gaba da karatu.
Matakin gwamnatin dai na zuwa ne yayin da hukumomin ilimi da lafiya ke ci gaba da nuna damuwa kan yadda shaye-shaye ke karuwa a tsakanin matasan Najeriya. Sai dai yayin da wasu ke ganin dokar za ta taimaka wajen rage matsalar, wasu na nuna damuwa kan yadda za a aiwatar da ita a makarantu da kuma yiwuwar tauye haƙƙin ɗalibai idan ba a kula ba. Sumayya Usman Malikiya, ATS Hausa daga Sokoton Najeriya.
To waɗannan labarai da rahotanni na zuwa muku ne daga nan shafin Facebook na ATS Hausa da Rama FM da ke birnin Tawa da Arlit na Jamhuriyar Nijar, sai Nagari FM da Bayawuri FM da ke jihar Kebbin, Najeriya, da Kalifat Radio Nagari FM da ke Sokoto. Ku ci gaba da bibiyar mu ta manhajar Facebook da X da TikTok, Instagram da ma YouTube duk a ATS Hausa. A jihar Kebbi, wasu matasa a ƙaramar hukumar Yawuri na ci gaba da kira da a ba su damar shiga sahun jagoranci, musamman a kujerun majalisar dokokin jihar da suka ce manya sun daɗe sun mamaye ta. Yawuri dai na da manyan yankuna biyu, Gungu da Yalwa, Inda ake ƙoƙarin daidaita rabon muƙaman siyasa tsakanin ɓangarorin biyu domin tabbatar da daidaito da wakilci. Alamin Ushe ya haɗa mana rahoto kan yadda matasan ke kallon wannan batu daga jihar Kebbin.
Alhaji Ma'azu Mai Kwai tashar garkuwa makusanci ne ga Honorable Abubakar Zakari, matashin da ya sayi tikitin kujerar majalisar dokoki ta jiha mai wakiltar mazaɓar Yawuri, ya ce.
Siyasa dai kusan mun faro ta kusan shekara 15 da suka wuce. Ana ta gwagwarmaya da mu har zuwa yau. So an waye gari gaskiya kujerar dan majalisar jiha matashi a wuri bai taɓa riƙa ta ba. So wannan muka zauna da wasu ƙungiyoyi na matasa da wasu matasa waɗanda suke 'yan kasuwa ne kuma wasu 'yan siyasa ne, muka ga ya kamata a ce mu hitar da matashi guda mu mara mai baya, saboda akwai buƙatar su matasa a tahi da su. Muddin an kasa matashi a shugabanci, to muna sa ran da cija za su dinga bada shawara ko matasa za su ci gaba da bada goyon baya, insha Allah a kai ga nasara. So wannan na ɗaya daga cikin abin da ya samu ka goya ma Abubakar Zakari baya.
Musa Ɗan Iya Tondi shine mataimakin shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Yawuri, ya ce jam'iyyarsu ai jam'iyyar matasa ce, ganin yadda take ba matasa dama.
A jam'iyyar mu ta APC tana kulawa da gehen matasa sosai. A wurin sai da fom ma an nuna musu cewa ana tare da su. Akwai matasa 'yan ƙasa da 40 wanda suka sayi fom. Daga ciki cikin majalisar wakilai ma na tarayya akwai Dan Maliki Saminaka, ai matashi ne ƙasa da 40 yake, kuma ya je har Abuja an ba shi dama ya sai fom. Akwai nan karamar hukumar mulki na Yawuri ana ce mai Kabo, matashi ne, youth leader ne ma na Yalwa South. Kaga idan da ba a da niyyar ba matasa dama, da ina sa ran kila ko fom ɗin da ba za a ba su dama su saya ba.
Honorable Shehu Aliyu Marafan Yawuri da ke zama tsohon ɗan majalisa da ya taɓa wakiltar mazaɓar Yawuri a majalisar dokoki ta jiha kuma mai tsawatarwa a majalisa a jamhuriya ta bakwai, yana mai cewa.
Lokacin da na yi takarar wannan kujera, ina tunawa ina ganin ana kira na cikin matasa wannan lokacin. So haka kuma in ka dubi wanda ya zo bayana, a Honorable Aminu daga Gombe, shi ma wannan lokacin matashi ne. Kuma har shi wannan Sani Kubulo da shi wanda ke saman yanzu, duk babu masu shekaru da yawa, duka suna cikin clique ɗin matasa. Sannan idan ka dubi wanda suka fito takara yanzu ma, kusan za ka ga cewa bambancin shekaru tsakanin da wanda ke ci abai da yawa.
Dangane da batun karɓa-karɓa tsakanin Gungu da Yalwa, wato cikin gari, Marafan Yawuri ya ƙara da cewa.
Abin da ya fito can baya, shugabanninmu manya da suka gabace mu sun kawo wannan shawara ce wanda aka amince da ita, cewa ganin cewa a wannan lokacin komi na ƙasa nan Yawuri, Gungu ba su samun wakilta ko kwamishina ko wasu abubuwa haka, duka sai a kwashe garin Yawuri ke nan. Sai ga cewa ya cancanta da a buɗe wannan abin, ya kasance cewa in an zo an samu ciyaman cikin gari, dan masa ya je Gungu, saboda kawai a dai samu fahimta. To amma gaskiya nan Yawuri ba wai an yi shi a rubuce ko bisa kan abin nan bane, ai ne kawai local arrangement.
Shin ko wannan fafutuka da su Alhaji Ma'azu ke yi ba za ta kawo rarrabuwar kai ba?
So alal hakikanin gaskiya wannan ma shine tantagarya haɗa ka al'umma. Akwai local government da dama wanda suke suna irin wannan karɓa karɓan. Idan ka duba a Ingaski local government, idan ka samu dan majalisa na cikin garin Wara, so za ka tarar da ciyaman na mulki yana cikin Ingaski ko kuma yana birnin Yawuri. Idan ka duba a Shanga local government, suna da tsallaken Kwanji ko kuma in ce maka tsallaken Gebe. So idan akwai dan majalisa tsallake, so za ka tarar da ciyaman na nan wannan tsallake. Idan kuma akwai ciyaman a can wancan tsallaken, to dan majalisa na nan wannan tsallake. So idan ka koma Koko Besse, still ma suna da wannan tsari. Koko Besse za ka tarar da akwai ciyaman na local government cikin garin Koko, za ka tarar dan majalisa na jiha yana cikin garin Bese. Irin wannan shi ke kawo kyakkyawar demokuraɗiyya ga al'umma. So kuma abin da ke so in ƙara jawo hankalinka, in tabbatar mai al'umma da cewa wannan muna yi ne don ƙara haɗin kai.
Ƙaramar hukumar Yawuri dai na da mazaɓu guda 10, inda Gungu ke da mazaɓa biyar, sai kuma Yalwa wato cikin gari ke da mazaɓa biyar. Kawo yanzu dai mutum biyu ne suka nuna sha'awar su ta yin takarar kujerar da suka haɗa da Honorable Malam Hashimu Usman Hinambiru, wanda shi ke riƙe da kujerar, da kuma Honorable Abubakar Zakari wato Kabo. Ƙarshen rahoton kenan, Al'amin Ushe, ATS Hausa, daga Yawuri a Najeriya.
Da wannan za mu je ga labarun wasanni.
Jama'a barka da warhaka, ga labarun wasannin. Arsenal na dab da lashe gasar Premier ta ƙasar Ingila.
Bayan nasarar da ta samu akan West Ham da ɗaya mai ban haushi. Dan wasan Leandro Trossard ne ya ci wa ƙungiyar ƙwallon ana minti 83. Arsenal ta ci gaba da zama ta ɗaya akan teburin da tazarar maki 5. Arsenal dai wasa biyu ne suka rage mata, inda kuma Man City wasa uku. Barcelona ta lashe gasar La Ligar ƙasar Andalus bayan dokin Real Madrid da ƙwallaye 2-0. Magoya bayan Real Madrid sun yaba Barcelona kan wannan ƙoƙarin lashe gasar.
Sunana Sirajo, ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a da ke Kano a tarayyar Najeriya. Na farko dai muna ba ɗaukacin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa mu ta Real Madrid haƙurin rashin nasara da muka yi da kuma mun tashi zero a wannan season ɗin, abu mafi muni a tarihin wannan ƙungiya tamu, shekaru 2 a jere ba tare da an ɗauki wani kofi ba. Gaskiya abin takaici ne. Kuma a daren jiyan su 'yan wasan ba su kare martabar ainihin wasan El Clasico ba. Za ga cewar a zamanin su Cristiano Ronaldo, su Marcelo, za ga cewar duk lalacewar ƙungiyar suna matuƙar ƙoƙari a dukkanin lokacin da aka zo fafata ainihin wannan muhimmin wasa. A mai faruwa dai ta faru, sun samu nasara a kanmu kuma sun yi awon gaba da shi wannan katafaren kofi na gasar La Liga. Muna amfani da wannan dama domin mu taya su murnar a lashe gasar da suka yi, kuma muna fatan Allah ya sa sun ci bakin rabon su kenan. Mai magana Sirajo mai Real Madrid daga jihar Kano a tarayyar Najeriya.
Su ma dai 'yan Barcelona ɗin na ci gaba da nuna jin daɗin su kan wannan nasarar. Alhaji Bala Abidoka shine shugaban magoya baya na Barcelona.
Magoya baya musamman na Barcelona sai dai godiya da san barka, duba da la'akari da irin soyayya da suka nuna wannan ƙungiya ta mu mai albarka ta Barcelona, har Allah isa da addu'o'i har Allah ya sa ta zo ta lashe gasar La Liga kaso na 29 a wanda suka ɗauka. Wannan ba ƙaramin abin jin daɗi ba ne, wannan ba ƙaramin abin alfahari ne a gurinmu ba. Mune Allah subhanahu wataala godiya ƙwarai da gaske, kuma ba zai zamto mana da mamaki ba duba da la'akari da irin ƙoƙari na wayannan 'yan bal namu farkon season har izuwa wannan ƙarshe, da ko babu wani in aka saka wani zai ba da gudunmawa da ya dace. Mun ji daɗi 100% ga irin gudunmawa da wayannan 'yan bal namu suka bayar, kuma ba za mu ishe ba sai mun gode ya jagora abin koyi, coach ɗin kwace-kwace Hans Flick, domin gaskiya fi sabilillahi ba abin da duk wani magoyan bayan Barcelona zai ce da Hans Flick sai dai godiya da san barka. Kuma muna haƙuƙurtar da magoya bayan Real Madrid a bisa wannan rashin nasara da suka samu na shekara 2 babu kofi ko na tumatir.
Gobe duniya baki ɗaya za ta mayar da hankali kan gasar Saudiya a fafatawar babban wasan hamayyar Riyadh. Idan Al Nassr ta samu nasara, za ta samu damar kofin gasar, yayin da idan Al Hilal ta samu nasara za ta iya kaiwa ga makon ƙarshe domin lashe gasar. Dole ne Al Nassr ta guji shan kashi ko ta halin ƙaƙa. Karim Benzema zai fuskanci Cristiano Ronaldo a wannan babban wasan hamayyar. A damben gargajiya kuwa a jihar Sokoto, shagon na Maiwa ya sumar da Sha'aike. Mai ƙarfin ɗan Aliyu Zaki ya sumar da Bahagon Umaru, Bahagon Bahagon Buma da Faisal haka aka tashi can jaras. Ƙarshen labarun wasannin kenan.
A madadin sashen Hausa na kafar yada labarai ta ATS da ake saurare ta manhajar Facebook, YouTube, Instagram da TikTok daga nan Najeriya muke godiya da kasancewa da mu. Haka ma kuna iya sake sauraron mu a duk lokacin da kuke buƙata a shafukan mu na sada zumunta duk a ATS Hausa. Sai da kada ku manta, shirin na zuwa muku ne daga nan gidajen rediyon Nagari FM birnin Kebbi da Bayahuri FM da ke Yawuri da sai Caliphate Radio Nagari FM da ke Sokoto birnin Shehu. Haka kuma an saurari shirin a gidajen rediyon Rama FM da ke jihohin Tawa da Arlit da ke jamhuriyar Nijar. A madadin su duka, Maryam Alhassan na iya ke cewa ku zama lafiya daga nan Kaduna garin gwamna.
ATS Hausa, kafar yaɗa labarai ta zamani.